Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Malikul mulki ilahi ka dafa min ya kalikina, kai kake iko, tasirifi yana hannunka dare da rana. A halittunka har da masu saba ma in san wajinna, rabbi zulkuwati kayo maganin duka kaidil makirina, ya ilahal alamina.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Rabbi salli ala Muhammadu Nura imamul mursalina, da iyalansa kamar su Aliyu amirul mu'minina, da Hassan da Husaini sayyidai shababi ahli janna, da kaukabiya Fatima sayyidatu nisa'il alamina, Fatima Zahara Safina.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Garkuwa ga musulmin duniya Imamu Khumaini shine, ko da baya nan tasirin aikinsa na ta wanzuwa ne. Usman dan Fodiye ba shakka shi fa mujaddadi ne, a bishararsa bayan sai ya ce turawa za su zo ne, za su baddala duk nizami ne.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Mu muna da madogara, jagora mai tsallakar murami, shi yasa tafiyar mu ko da yaushe muke a cikin nizami. Dan yana seta mu zalumai sai suna ta yi marhujumi, yunkurin makiya a kansa ya jure Sharfuddin Za'imi, ya gaji Ali Imami.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Ko mutum zai so ya ji shin akan menene zan yi waƙa, sako ne zan yi sarkila ko masu bacci za su farka. Jama'a mu yi hattara, wani makirci ne an ka saka, rigima aka kirkiro wai Fulani da Hausawa su Afirka su kashe junansu duka.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Nahiyar mu Fulani an san su kiwo ne gabansu, dan suna bin daji kun ciyawa kiwon shanukansu, har suna da zumunci da manoma suna ta sha'aninsu, matansu su ɗebo nono su fito su sayar abinsu, haka nan suke rayuwarsu.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Sai kawai aka afka a kashe su a kwashe shanukansu, matansu da 'ya'ya an raba su mazan an zautar su. Sai a ce Hausawa sun farma Fulani sun kashe su, sai a bawa Fulani bindiga wai su ɗau fansa a kansu, dan su karkashe kawukansu.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Manufar Turawa in suna so su kwashe arzikinku, sai su ƙirƙiri rigima su haɗa ku ku karkashe kawukanku. Kun kashe juna a ƙarshe su turo a zo a ƙarasa ku, su ta ɗiban dukiya, ai musamman arewa babu shakku, tunda sun raina hankalinku.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla. Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Wannan rikici sharin Turawa ne kowa ya gane, don sun ga Fulani na shiga daji su zagaya ne.
Wajen da ma'adanai suke ba sa so jama'a su gane, manufar su a nan su kore mutane su zo su mamaye ne, su ta yin satar zinare ne.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Turawan mamaya sun daɗe fa suna yi wa ƙasar mu illa, su da yaransu sun sa jama'ar mu cikin kunci da zilla. An hana su su nemi yanci, kowa yana a cikin kasala. Malamai kuwa gwamnati ta saye su da nairori da dola, bisa si da'awar dalala.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Ittaku furasatil mu'minin, inji Annabi al'amini. Yanzuru binurillahi, domin shine nasa aini. Kan batun Boko Haram ƙarya ne, tuntuni an bayani. Mu mun gane makirci ne kuma cin zarafin addini. Mun faɗa da sanin yaƙini.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Yankin Maiduguri arzikin man fetur ne a lardin, shi yasa suka mamaye har zuwa bodar Borno da Chadi. Kam suka yi na ta'adda da makamai suna ta yin fasadi, su kashe jama'ar gari har da mata, tsabar ke ta haddi. Man fetur suke ta lodi.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Ga batun kidnapping, yau ta'addanci duk ya tsananta. Ba aminci ko ina, a gida kake ko tafiya a mota. Yankin Katsina da Zamfara zubar jinainai ya kazanta. Gol ne a cikin ƙasa Turawa suke haƙa su sata. Jama'a ko sun fahimta.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Yan uwa bi hatara, Fulani da Hausa kar mu fada. Tarko aka shirya na Yahudawa da bakar makida. Asali na Fulani da zaman lafiya aka musu shaida. Kar mu karkashe juna, daga baya su zo sauran su ida. Kun ga sun mana farfaganda.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Zan takaita kasida bisa wannan saƙon nai bayani. Na sauke nauyi domin jama'ar musu an kare ne. Kila in ka ji waƙar zaka ce wannan wani sha'iri ne. Ni Muhammad Tahir Ali, Yobe State, jihar mu nan ne. Potiskum garin mu nan ne.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakaninsu, kowa ya sani makirci ne aka kulla.
Hausawa Fulani ba faɗa a tsakanin su, kowa ya sani